Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 8. A lokacin da ta zo kwanciya, text ɗin Al'amin na good night ya nuna tar akan screen ɗin wayarta. Sai ta ji kamar wani ɓangare na zuciyarta yana faɗa mata cewa idan har ta koma Najeriya, za ta tafi ne ta bar shi a nan, ta tafi da ɓarin zuciya guda ɗaya. Saboda haka a cikin baccinta ta yi wani irin mafarki mai ɗauke da abubuwa kala-kala, wanda muhimmi shine akwai Al'amin a cikinsa, sai dai ɗauke da murya Adam. Ko ya buɗe baki ya magana maimakon muryarsa, sai ta ji wannan malalaciyar muryar ta Adam kamar tana busa ne a hankali cikin kunnenta. A cikin kwanakin da Mami ke lissafa na ragowar lokacin da ya rage musu a ƙasar Turai, abubuwa suka ci gaba da gudana bi da bi, sababbi da kuma al'amuran yau da kullum na rayuwa. Daga cikin sababbin akwai wata irin shakuwa mai ƙarfi da ta shiga tsakanin Al'amin da Fadila. Har ya zama na cewar babu ranar da za su shafi awa 5 ba tare da sun ji lafiyar junansu ba, ta hanyar waya ko kuma chatin ɗin da hannunsu ke makale a kai. Wani abu ne da ita Fadilan bata san sanda ta jefa kanta a ciki ba, ko kuma a ce ta bari Al'amin ɗin ya ja ta. Dan a sati 3 kaɗai, ya sa tana jin kamar ta san shi ne tsawon shekaru 3. Tana jin sa kamar wani aboki ko kuma ɗan uwanta namiji da ta rasa a baya. Hatta Mami ta lura sosai da canzawar Fadila, amma tunaninta bai taɓa kawo mata cewa wani abu ne tsakaninta da Al'amin ɗin ba. Duk kuwa da yawan zuwa gidan da yake yi a cikin kwanakin baya, ga tarin zirga-zirga da ɗawainiyar da ke kansa. A gefe guda kuma karatunta da Adam na ci gaba da gudana ta hanyar bi da dukkanin abin da ta lissafa masa daki-daki. Wani abin ma sai daga kamar wasa ko shirme, sai ana cikin yi idan ta fara gane lissafin, sannan ta fahimci yayi ma'ana. Ranar da suka zo kan inda ta rubuta hobby ɗinta na sauraron Ƙur'ani, shiru kawai ta tana kallon yadda ya saita MP3 ɗin da ya siyo kafin ya ware sassanyar volume ɗin ƙirar Sheikh Mahir a cikin library. Sannan suka fara topic na 13 a lissafinsu. Kuma har suka kai ƙarshe karatun bai fasa rangaɗowa ba. Abin da ya ɗaure mata kai game da shi kenan. Idan har zai iya sauraron Ƙur'ani na tsawon awa 1, me yasa a baya zai shiga cikin masu yaɗa ɓatanci akan addinin Ƙur'anin? Bayan haka kuma, zuciyarta ta gano mata wani ɓangare daga cikin halinsa a kwanaki 5 na kowane sati da take shafa awa guda tare da shi. Ta fahimci cewar yana da sauƙin hali ba kamar yadda take hangensa a baya ba, saboda duk irin maganganun da take gaya masa ba sa taɓa ɓata ransa. Haka zalika baya taɓa nuna wata damuwa. Sannan duk abin da ta ce, inda ya duba ya ga hakan ne, to ba musu zai yi. Sai dai idan har ba daidai ba ne, ba ma zai saurare ta ba, zai bi hanyarsa ne kawai, wanda sai yayin kuma za ta ga cewa nasan ne daidai. Zan iya tambayar ka wani abu? Ta tambaye shi a wata rana bayan sun gama karatu. A lokacin saura topics 3 kwata-kwata su gama guda 22 da za su yi. Da yadda kwakwalwarta ke ganewa a yanzu yasa suke yin sauri sosai, dama kuma ya faɗa mata a baya. Sauran karatun abu ne mai sauƙi da za mu iya gama shi idan har ba matsala. Maimakon ya amsa sai ya juyo kawai ya kalle ta da lamsassun idanunsa, sannan ya kalli gefe kaɗan. Ba tun yau ba ta fahimci cewa bai fiye son kallon idanunta ba, akan dalilin da bata san shi ba. Yanayin nasa ya nuna alamun yana sauraron ta ne, don haka ta ce tambayar bata danganci karatun nan ba. Yatsanta ɗaya ya nuna fefar da suka gama kacaccalawa da lissafi. Kar ki damu, ina jin ki. Ta ɗaga kanta gami da haɗiye yawu kaɗan, sannan ta ce me tunaninka game da addini na? Sakan 1, 2, 3, 4. Kamar bai ji abin da ta ce ba, kafin ya motsa kaɗan sannan ya dawo da idonsa kanta. Me yasa kika tambaya? Yanzu ta riga ta saba da lazy muryarsa, da haka kai tsaye ta ce saboda tun da ka shigo makarantar nan, kana ɗaya daga cikin masu yaɗa ɓatanci game da shi. Har zanga-zanga kuka haɗa akan hana mu zuwa da hijab makaranta. Dalilin da ya sa na sai kuma ta yi shiru, hannunta da take alama wajen bayani ya makale a iska. Adam ya sake lumshe idonsa a hankali yana kallon nata idanun, da a kullum yake jin kamar suna zuƙe ƙarfin jikinsa ne sanda yake tare da ita. Ko bata ƙarasa ba, ya riga ya san me za ta faɗa, kuma ita ma ta san ya sani. Ya gyara zamansa kaɗan sannan ya ce abin da nake yi a makarantar nan wani abu ne da ya zama dole na, ba wai don ra'ayina ba, ko saboda ina da aƙidar hakan. Kuma daga lokacin da zan ƙarasa aikin da nake yi, zan bar shi ne har abada. Saboda haka addinin ki bai taɓa damuna ba Laila. Dan na yarda cewa a duniyar nan kowa yana da dama da zai bauta Ubangijinsa ta sigar da ya ga dama. Abu muhimmi shine, mu ɗin duka bayinsa ne. Kuma akwai ranar da za mu koma gare shi da adadin tawakkalin da ke zuciyoyinmu. Ta fahimci ƙarshen zancen, amma bata fahimci farkon ba, wanda da alama personal problem ɗinsa ne. Saboda haka ta ce abin da ka faɗa kusan haka ne. Mu duka bayan Allah ne, kuma za mu koma gare shi wata rana da adadin imanin da ke zuciyarmu. Sai dai ba ta kowace hanya ya kamata mu bauta masa ba.
Idan muka kalli maths ɗin nan da muke yi, ka san ba ta kowace hanya muke bin sa ba. Akwai tsararriyar hanya da dole sai ka bi ta sannan za ka yi daidai. Ni a da ai wata hanya daban nake bi in yi lissafi na, kuma ya tafi ba daidai ba. Sai da na haɗu da kai sannan kake ɗora ni akan hanya da take daidai. To kamar haka ma bautar Allah take. Akwai tsararriyar hanya da Ubangiji ya turo manzanninsa su nuna mana don mu bauta masa daidai. Ba sai ranar da za mu koma gare shi sannan mu ga cewar mun ɓace hanya ne, kamar yadda nake yin lissafi na a da ba. Sanda zan ɗauko hanya daidai, sai daga baya in kauce in tafi wani shirman daban. Saboda haka yadda Mr. Hawkins ya aiko ka don ka nuna min yadda ake lissafin nan daidai, kamar haka ne Allah ya aiko manzanninsa don su nuna mana hanyar bauta masa daidai. Don idan muka ce za mu bi kowace hanya, to za mu ɓata ne. Me yasa to kike ganin musulunci ya zama shine hanyar daidai a cikin kowanne? Saboda tarin dalilai da yawa. A cikin Alƙur'anin da muka gama ji yanzu, da kuma sauran littattafai, har ma da Bible ɗin da kuke, ni ba Christian ba ne. Ya katse ta tun kafin ta ƙarasa. Sai ta ɗago sosai ta kalle shi, idanunta cike da mamaki. Ba ni da addini, ya faɗa mata amsa da bata tambaye shi ba. Sai ta gyaɗa kanta a hankali kafin ta ce, idan har baka da addini kuma kana da irin wannan tunanin akan musulunci, na yarda cewa kai ba kafiri ba ne gaba ɗaya. Kana wani mataki ne da ƙoƙarinka zai iya tsallako da kai hanyar gaskiya. Da alama magana ta buɗe wani ɓangare na ƙwaƙwalwarsa kuma ta saka shi tunani. Irin tunanin da baya sanyi a gabanta. Saboda da sauri ya kawar da kansa, sannan ya buɗe jakarsa ya zaro wayarsa. Lokacin mu ya cika, Lila. Sai gobe kenan? Da daga kanta a hankali sannan ta tattara kayanta ta cusa a jaka, ta miƙe tsaye, shi ma ya miƙe. Sai gobe? Ya sake tambaya a hankali. Ita ma ta sake ɗaga kanta kawai, sannan ta nemi hanyar ƙofa. Kafin ta isa gate ɗin makarantar, motarsa ta tsaya a gefenta. Ya sauke gilas ɗin sannan ya sunkuyo da kansa kaɗan. Zan iya kai ki gida? Ta matse hannun jakar a jikinta sannan ta ce, ka bar shi kawai, ina samun mota duk sanda na fita. An daɗe da wuce lokacin da take gaya masa dukkanin magana da ta fito bakinta, don ba amfanin hakan ga wanda ta fara ganin kyautatawarsa a yanzu. A hankali ya mai da gilas ɗinsa ya rufe sannan ya ja motar ya wuce. Amma daga wannan ranar, sai ya zamana kamar tayin yana ɗaya daga cikin karatunsu ne, don a kowace rana bayan sun fito zai tambaye ta idan zai kai ta gida, ita kuma ta tankwaɓe hakan. Sannan a kowace wucewar rana da fitowarta, zuciyarta na ƙara buɗe wasu ƙofofi ne da take fahimtar halayensa masu kyau. Hira addinin ma sai ta samu gurbi a lokacinsu. So da yawa shi zai fara mata tambayar wani abin da za ta yi ta bashi iya amsa da ta sani, tana kuma kawo masa bambancin musulunci da sauran addinan. Har ta kai idan ya koma gida zai duba wani abin a yanar gizo ya zo ya nuna mata. Har ta kai hira tsakaninsu ta zama ba wani abu sabo ba. Har ta kai shashashen zuciyarta ta fara rage yawan duhun tsanarsa a cikin zuciyar tata. Har ta kai su Malisa ma sun sako daga tunanin da suke a kansa. Sannan har ta kai zuciyarta na tana mata shi bayan sun rabu, har ma ta yi hirarsa a wani wajen. Hira yadda ta tsane shi kamar annoba a baya, da yadda kirkinsa ya zo ya canza tunaninta. Sannan hira da ta zama sanadin buɗe wani sabon shafi a rayuwarta. Wai me yasa kike yawan zancen Adam ɗin nan ne, Fadila? Al'amin ya tambaya ta cikin wayar da suke yi a wani dare. Earpiece ne a kunnenta, saboda haka ta danne giyan mota da take driving a cikin game ɗin da take yi. Sannan ta ce, na gaya maka yana da kirki sosai. Ban taɓa tunanin haka halinsa yake ba sai daga baya. Sannan baka ga tarin topics ɗin da na iya ba saboda shi. Kuma yana da son musulunci, don ya rage abubuwa da yawa da yake yi a makaranta. Yanzu kuma jikina yana bani kamar ta hanya ta zai iya musulunta. Ta hanyar ki? Ya tambaya a hankali kamar iya abin da ya ji kawai kenan. Bakin ce kun kusan gama lesson ɗin ba? Me zai sake kuma haɗa ku bayan nan? Babu, ta amsa kai tsaye. Amma a makaranta yake ai. Duk da dama mami ma tana ta shirye-shiryen komawa mu Najeriya. Please, ya katse ta a hankali. Fadila, bana son zancen nan duka biyun. Ta koma ta kwanta akan gadon da take zaune. Saboda me? Na san baka son zancen tafiya Najeriya. Amma meye da zancen Adam? Ban sani ba. Ya sake faɗa cikin speaker a hankali. Ban sani ba ko kishinsa nake yi. Cak, tunanin cikin kanta ya tsaya a lokaci ɗaya. Ban san me yake faruwa da ni ba, but I think I'm falling in love with you. Kullum ina gaya zuciyata cewa ni da ke kawai abokai ne, amma abin ya kasa yiwuwa, Fadila. Ban taɓa jin yadda nake ji a kanki game da kowa ba. Shi yasa bana jin zan iya ci gaba da pretending ban faɗa miki abin da yake zuciyata ba. Da gaske nake ina son ki. A daidai wannan lokacin motar cikin game ɗin ta daki wani gini, da tarwatse sannan ta kama da wuta. Kamar yadda ake zarewa mutum laka ya zama ba shi da wani kataɓus, haka Fadila ke jin jikinta a safiyar da ta waye gari.
Bayan Al'amin ya buɗe mata dukkanin sirrin zuciyarsa game da ita. Ta rasa kuzarinta da walwala da ma komai. Tunani har gitse fal a cikin kanta, har da kuwa irin tunanin da take yi duk sanda ciwon take ƙoƙarin tashi. Irin tunanin da ke son tana mata wani abu sabo a rayuwarta ta baya. Hakan ya sa ta rubuta a jota ta cewa makamancin hakan ya taɓa faruwa da ita a rayuwarta ta baya kenan. Wani ya taɓa cewa yana son ta, ita ɗin da bata san ko wace ce ita a baya ba. Tun bayan sallah asuba har kusan azahar tana kwance a ɗaki bata fito ba. Babu irin tambayar da mami bata yi mata ba akan me ya same ta. Amma ta kasa lalubo wani dalili ko ƙarya guda ɗaya da za ta faɗa mata. Harshen ta ya nauyi, bakin ta ya ƙulle. Ganin take da ta buɗe za ta faɗo dukkanin kalaman da Al'amin ya gaya mata jiya ne ta fallasa mami. Ganin ba ta da niyyar magana ne ya sa mamin ta ce kowa ya ƙyale ta, wataƙila hutu take buƙata. Kamar yadda ta lura a yanzu duk sanda ciwon nata ya tashi, idan ta huta yana yin sauƙi. Wanda kuma zuwa wajen la'asar ɗin ta ɗan fara jin dama-dama. Sai dai ba a je ko ina ba Iman ta shigo ta barar da hakan, sannan ta ɗauki duniyarta ta juya ta gaba a baya. Anti Dila, kin ga trophies ɗina. Mami ta ce yanzu su Hanifa za su zo, zan nuna mata ne. Wace Hanifan? Bakinta ya furta a hankali amma cike da ruɗani. Kamar akwai wata Hanifan da suka sani bayan ƙanwar Al'amin a garin. Hanifan Anti Maryama, yanzu za su zo gaba ɗayansu. Kalmar gaba ɗayansu ta ruguza wani ƙaton gini a zuciyarta. Tun daga ranar da suka je gidansu ita da mami ana kwana ɗaya da dawowarsu, ba ta ƙara taka ƙafar ta gidan ba. Dusan da mami ko Zahra kuma za su je za ta nemi wani uzurin ne da zai zaunar da ita a gida. Kuma yawancin lokacin zuwa Anti Maryaman gidan ita tana makaranta ne. Saboda haka tsawon wata guda bata sanya matar a idonta ba. Wani babban dalili da ya ƙara gina alaƙarta da Al'amin. Dan idan suna tare, zuciyarta ba ta taɓa tuna cewa ya dangance ta. Sai a yau da ya zo da sabon al'amari da ya canza rayuwarta shine zai tattaro uwar tasa su zo. Idonta ya kai kan wayarta da ke gefe. Ta tabbata ya kira ta ya fi ƙirgen mai tunani, saboda tun jiya bata kunna ta ba. Don haka babu makawa ta san shi zai kawo su ma ba direba ba. Mintuna 10 bayan hakan, hayaniya daga falon ta tabbatar mata da cewar sun iso. Gabanta ya wata mummunar faɗuwa sanda ta ji Anti Maryaman na faɗin, "Al'amin, baka rufe ƙofar motar ba." Ta kaɗe har ganyenta, idan har wannan matar ta san ta saba da ɗanta a cikin watan da ya wuce. Balle kuma ta san da maganganun da ya faɗa mata jiya. Ta tabbatar babu abin da zai hana ta kashe ta har lahira. Sai ta lalubo wata shuɗiyar hular sanyi mai ƙatuwar toluwar auduga ta ɗora a kanta. Hakan kuma bai hana barbajajjen gashin ta fitowa ta kowane gefen ba. Ta buɗe wundan ɗakin da ya tafi ta bayan gidan, ta tsallaka ta fita. A nan ta ga tarin kayan wankin da mami ke shanyawa, kasancewa da rayarsu ta lalace. Sai kawai ta sunkuya ta ɗebo wasu ta shiga shanyawa, don tana buƙatar wani abu da zai ɗauke zuciyarta daga hayaniyar falon da take jiyowa. Fadila, muryarsa ta amsa cikin kanta sanda take ƙoƙarin shanya wata rigar mami. Wannan muryar tasa mai taushi da kullum take sa ta farin ciki da nishaɗi. Amma a yanzu sai waɗannan abubuwan suka juye zuwa hargitsi da ruɗani. Ta ji ƙafafuwanta sun ƙame a wajen, ta kasa juya ta fuskance shi. A hankali take jin ƙarar nasa takun har ya zagayo ya tsaya a gabanta. Amma sai rigar da ta shanya ta zame mata hijabi tsakanin fuskokinsu. Bata iya motsi ba, har ya sa hannunsa ɗaya ya zuge rigar ta koma gefe. Ya salam. Ya yi kyau cikin wasu haɗaɗɗun kaya ƙirar Pakistan, kalar baƙi wanda ta ƙara fito da hasken fatarsa da kuma kyansa. Yayin da ita take sanye cikin bulumar rigar baccinta, kalar yalo da kuma shuɗiyar hular sanyi. Ga gashinta duk abarbaje ya hargitse cikin rashin gyara. Dode ya ɗan haɗe rai, amma fuskarsa na haska da wani annuri, yayin da ta take kumbure saboda rashin wanka da kuma kwanciya da ta dinga yi tun safe. Sai ta ji ta zama wata 'yar mitsitsiya a gabansa. Tunaninta ya shiga kwancewa ɗaya bayan ɗaya, da kuma rasa wanne za ta fara tattarowa don ta amsa tarin tambayoyin da take iya hango ƙyallinsa a idanunsa. Daga can jikin tagar falo, Anti Maryama ta damƙe labulen da ta yaye tana hangen ɗanta a gaban wannan mahaukaciyar yarinya. Ya ƙanƙance idanunsa a hankali yana kallonta. Yaluwa doguwar riga, shuɗiyar hula, ga fuskarta a kumbure, sannan gashinta ta kowane gefe ya fito. Sai ta ƙara masa wani irin kyau a take. Ya ga ta koma kamar wata 'yar bebi ta wasan yara da ko babba zai so ya ɗauke ta ya ɓoye ta ta kasance tare da shi kullum. Sai dai kuma a kowane lungu da saƙo na fuskar tata, alamun damuwa ne fal da kuma wani abu da bai san shi ba. Wani abu da ya masa kama da yanayin da mutum ke shiga lokacin da zuciya ta karye, ya rasa wani abu da ya saka rai a kansa, wato heartbreak. Allah ya sani zuciyarsa ta fara santa ne tun daga ranar da ya fara ganinta. Sai dai ra'ayin mahaifiyarsa a kanta ya sa ya tunanin ko tana da wani aibu ne. Shi ya sa ya ta bibiyarta a hankali har ya fahimci halayyarta wadda a kullum take ƙara adadin santa a zuciyarsa. Shi kansa bai so sanar da ita hakan ba a waya jiya. Ya san yanayin ciwonta, Hakan zai iya damunta ta wani ɓangaren, amma babu yadda ya iya. Zancen wani adam da take masa a kullum ya sanya bakinsa ya subuce ya faɗa mata abin da bai tanadin faɗa mata a yanzu ba. Har ya buɗe baki da niyyar magana, gefen idonsa ya hango masa ɗagewar labule daga can cikin wundon falo. Bai lura da wanda yake tsaye a wajen ba, amma jikinsa ya bashi kowaye bai cancanci ganinsa a haka ba. Saboda haka ya zara hannunsa daga cikin igiyar a hankali, sannan ya ce, "Ki kunna wayar ki dan Allah." Da haka ya gaba ya wuce ta, fuskarsa babu alamun ita yawa magana. "Al'amin, ka yi haƙuri, ni da kai ba mu dace ba. Mun bari zuciya ta fi ƙarfinmu ne har aka kawo wannan matakin. Wataƙila kuma ni na jaka, na biye maka muka fara alaƙa da har kake tunanin za ta kai mu wani matakin. Ina da tarin abubuwan da nake ƙoƙarin saita ƙwaƙwalwata a kansu yanzu. Ba zan iya ƙara mata wani sabon al'amarin irin wannan ba. Na ɗauke ka ne kawai a matsayin ɗan uwana ko wani abokina da nake samun tallafi a wajensa. Sannan ga al'amarin mahaifiyarka. Ni da kai mun sani abu ne da ba za ta taɓa bari ya faru ba. Na yarda na yi kuskure tun farko da na bari sabo ya shiga tsakaninmu ba tare da hangen nesa ba. Don idan har aka ci gaba da haka, dole ne saɓani ya shiga tsakanin zumuncinku. Ka yi haƙuri Al'amin, amma kasancewa ta da kai ba alkhairi ba ne." Ta faɗi haka ne duka a tsaye a gaban dogon madubin ɗakinsu, wanda take kallon kanta ta cikin dim ɗin hasken fitila guda ɗaya da take ci a ɗakin. Ta riga ta tsara waɗannan kalaman, kuma ta yanke hukuncin yanke alaƙarta da shi tun kuma yana tsakaninsa a yanzu kafin ma na ukunsu ya ji. A hankali ta jawo wayarta da ke kan bedside drawer, ta danne power button ɗin ta kunna ta. Ba tare da wani ɓata lokaci ba messages suka riƙa tururuwar shigowa, wanda mafi yawansu daga namba Al'amin ne. Namba da a da hannunta har rawa yake wajen buɗe saƙonsa, amma a yanzu bata ko bi ta kansu ba. Ta shiga wajen rubuta sabon saƙo, ta rubuta abin da ya gajarta zancenta. "Ka yi haƙuri Al'amin, abin da kake tunani ba zai taɓa faruwa ba. Kuma ina ganin ya kamata mu tsaya da koma mai hakan tun kafin abubuwa su fara taɓuwa." Saƙon na nuna mata cewar ya isa, sai ta lalabi makunnin ta sake kashe wayar. Ta ɗauki zuwan wannan saƙon a matsayin almakashin da ya datse alaƙar su. Da yi wa kanta alƙawarin daga yanzu tsakaninta da Al'amin gaisuwa ce kawai. Don gara ta yi wa kanta katanga da shi tun kafin al'amarin ya haɗo da mahaifiyarsa. Su Zahra sun daɗe da kwanciya a lokacin, saboda haka ta lalabi gadonta ta kwanta a hankali ita ma. Idonta na kallon wayar, sannan ƙwaƙwalwarta na gaya mata cewa ta haƙura da ita kenan har abada. Abada wadda Al'amin zai gaji ya daina neman ta. Kwanaki 3 bayan nan, ya zo gidansu sau ɗaya, amma bata bari ya ganta ba. Ta shiga toilet har lokacin da ya gaji ya tafiyarsa, don ta yarda babu wata sauran alaƙa tsakaninsu yanzu bayan text ɗin da ta tura masa. Haka take yi ne kullum da jiki mai nauyi, babu walwala ko kaɗan, don ta riga ta saba da shi, ta saba da hirarsa mai shiga rai, shi yasa take jin kamar rayuwarta bata da sauran wani ma'ana ne a yanzu da ta yakice shi daga ranta. We shouldn't have talked. Wataƙila kyawunka ne ya ruɗe ni har na nisa da tunanina, amma insha Allahu komai ya ƙare. Da za ta iya mai da hannun agogo baya zuwa ranar da ta fara ganin sa a tsakiyar kicin ɗinsu, da ta daure zuciyarta a kansa, da bata sake faɗa tarkonsa ba. A tunaninta, Al'amin ya zama tarihi kenan a cikin rayuwarta, sai dai ashe wata ƙaddara ma bata fara ba. Kamal matashi ne, amma kuma babban lauya ne da ke ɓangaren corporate law, wato lauyan kamfani, a wata sananniyar ƙungiya da ke garin. Asalin iyayensa mutanen ƙasar Somaliya ne, amma a Washington aka haife shi, har ya girma da karatunsa a nan. Lokacin da Al'amin yake shekara ta 4 a karatunsa ne ƙungiyar su Kamal suka kai ziyara makarantarsu, akan waye da kan ɗalibai da ke karatun law kan harkar shari'a. A nan suka haɗu da Al'amin, kuma abota mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Hakan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Al'amin ya yi farin cikin dawowarsu Washington bayan gama karatunsa. Don shi ya sama masa gurbi a ma'aikatarsu, kasancewa shi ma abin da ya karanta a birnin London kenan. Shekara 6 yana practicing corporate law. Saboda haka a ɗan lokacin da na samun aikin Al'amin a ma'aikatarsu, sai ya zama na kusan komai tare suke yi, duk kuwa da bambancin matsayinsu. Tun da dama Kamal ya daɗe yana maraicin ɗan uwa musulmi a ma'aikatar. Tun da dama Kamal ya daɗe yana maraicin ɗan uwa musulmi a ma'aikatar. Lokacin da ya shiga ofis ɗinsa a safiyar Laraba, Kamal ɗin ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Yanzu nake neman ka. Philip yana buƙatar wannan fayil ɗin da kai assessing partnership da kamfanin Beauty Products ɗin nan." Bai ko saurare shi bai zube fayil ɗin da ya shigo da su, sannan ya nemi kujera ya zauna ya dafe kansa. "Me yake damun ka? Ba dai aikin ne ya samu matsala ba?" "Forget about the damn case, Kamal. Rayuwa ta ce ke neman birkicewa." Sai ya ajiye biron hannunsa da yake rubutu da shi, ya gyara zama yana kallon shi sosai. "Me ya faru?" Ya tambaya cikin nutsuwa. Alamin ya ɗago da kansa ya ɗora yatsunsa biyu akan leɓensa, sannan ya huro iska ta tsakaninsu. Wani abu ne mai kama da guguwa a cikin kansa, Dusan da idanunsa suka hasko masa text ɗin da Fadila ta turo masa. Kwata-kwata kwakwalwarsa ta kasa karɓar kalaman, balle ma ya yarda da su. Gashi ta kashe wayarta, kuma ya je gidan ya fi so a ƙirga, amma ta hana shi damar da za su yi magana. Idan har zai ganta, to gaishe shi kawai za ta yi a tsakiyar su mami, daga nan kuma ta ɓace wa ganinsa. So da yawa ma haka zai je ya dawo bai ganta ba. Tunaninsa a yanzu gaba ɗaya tafi wajen lissafa da neman hanyar da zai iya samun ta ne su yi magana. Tunda da alama ta yanke shawarar daina amfani da wayarta a rayuwarta. Na taɓa gaya maka zancen wata yarinya da na gani a gidan mami kwanaki ko? Ya faɗa kansa tsaye. Yes, wadda ta samu matsalar memory loss. Right. To ni da ita a kwanakin baya da suka wuce mun saba sosai. Har ta kai ina yawan zuwa gidan mami bayan na tashi daga aiki saboda ita. Na fahimta. Ban san me ya kai ni ba, amma ba tare da na tsara komai ba, baki na gaya mata cewar ina santa. Tun daga lokacin kuma sai komai ya rikice. Ta daina ɗaukan kirana, ta kashe wayarta ma gaba ɗaya. Daga baya ta turo min da saƙon cewa wai in yi haƙuri ba zai yiwu ba, saboda wasu shirman dalilai da take tunani. Na je gidan ya fi cikin ƙirga, amma bata bari na ganta ko ta bani damar yin magana da ita ba. Idan na tambayi mami kuma sai ta ce min wai bata da lafiya ne, bayan na san ba hakan ba ne. Da har na yanke shawarar faɗa mami abin da ke tsakaninmu, amma tsoro na ɗaya ne, Kamal. Kar in gaya mamin kuma ita ta zo ta ƙaryata ni, tunda bata riga ta amince da ni ba. Kuma na san idan har na faɗa mami sai ta tambaye ta tukunna. Kamal ya gyara zamansa a hankali, alamun ya fahimci dukkanin zancensa. What is the point yanzu? Me kake so? So nake in ganta. In tabbatar mata cewa waɗannan shirman dalilan da take tunani ba su da wani tasiri. Don wallahi da gaske ina santa. Sannan kuma in ji irin tunanin da take a kaina. Amma na rasa ta ya zan yi haka. To ka same ta a wani wajen mana. Me yasa dole sai gida? Ban san wajajen da take zuwa ba. Kuma idan har na cika bibiyar ta, mami za ta zarge ni. Ya zamo har momi ma, yana nufin Anti Maryama, ta zo ta sani tun kafin in san matsayina a zuciyarta. Ajiye zancen su mami a gefe. Kana nufin ita yarinyar kullum tana gida ba ta fita ko ina? Ya ɗan yi shiru bai amsa ba. Ba ta fita makaranta? Tana zuwa. Bakinsa ya furta a hankali. To ka same ta a can mana. Na tabbatar za ta saurare ka idan har ta ga ka bi ta wani wajen. Ya gyaɗa kansa a hankali sanda tunanin hakan ya gifta a cikin kansa. Da wani ɗan guntun murmushi ya shiga ɗaga kamar babban ɗan yatsansa guda ɗaya. Kwakwalwarsa na gaya masa cewar babu abin da zai hana shi ganin Fadila a gobe, ko da kuwa mitar Anti Maryama ce wadda kusan kullum yake shanta duk sanda ya koma gida. Al'amin, da kai fa nake magana, ko baka ji na ne? Anti Maryama ta faɗa zaune kan kujerar dining da ke fuskantarsa lokacin da yake cin abinci bayan ya koma gida a rana. Ƙannansa mata na daga can tangameman falon da ke bayansa suna harkokinsu. Mummy, me zan ce to? So nawa ina gaya miki ba kula ta nake ba. Na manta hankacif ɗina ne wancan zuwan da na yi, shine na je duba a wajen kayan shanyarsu. Ya faɗa hankalinsa na kan abincin, don yunwa yake ji sosai saboda tarin aikin da ya sha a ofis. A matsayinsa na sabon ma'aikaci, kullum aiki yake na kusan awanni 10 a kowace rana, wanda a lokacin baya a hakan yake matse lokacinsa ya je gidan mami don kawai ya ganta. Ka san Allah Al'amin, ka shiga hankalinka akan duk abin da kake shirin yi. Don ka san sarai abin da zan ɗauka da wanda ba zan taɓa lamunta ba. To, ya amsa kawai da limsassun idanunsa masu cike fal da damuwa, don kwata-kwata ba fahimtar abin da take cewa yake ba. Sannan ko ita Safiyan bata faɗa min kai tsaye ba, na fahimci kana yawan zuwa gidan nan. Kuma tun a baya na gaya maka bana so. Ga sauran duka gidajen 'yan uwana da suke a nan, waɗanda suka fi su kuɗi ma, me yasa sai gidan kawai zaka je? Ko ni da kaga muna shiri da ita saboda tana da wayewa ne a wasu harkoki da nake son sani, ba wai don komai ba. Saboda haka kan na sake ganin ka ka ci gaba da zirga-zirga a gidan nan, balle har na sake ganin ka tare da wannan mahaukaciyar yarinya. Ta ƙara cike da zafin rai, ya sake ɗaga mata kai kawai ba tare da ya fahimci abin da ta faɗa ɗin ba. Don washe gari Alhamis, ƙarfe 7:30 na safe, a ƙofar gidan mami ta yi masa. Sai dai ba shiga yi ba. Yana zaune ne cikin wata mota da babu wanda ya san shi da ita a gidan. Ya zuge gaba ɗaya tinted glasses ɗinta yana sauraron cool music ɗin da ke fitowa daga cikin rediyon motar. Idansa kuma na kallon yadda mutane daga kowane gida suke fitowa suna tafiya wajen harkokinsu, har sanda ƙofar gidan ta buɗe. Faruk da Dadi suka fito. Bayan wani lokaci kuma Zahra ta biyo bayansu. Sannan ita ɗin da ta hana zuciyarsa rintsawa a 'yan kwanakin, ta birkita tunaninsa, ta kuma tsaida da yawa daga cikin harkokinsa. Tana riƙe da hannun Iman, sanye cikin kaya kalar shirt ɗin milk mai kama da light yellow. Fuskar ta naɗe cikin rolling ɗin mayafinta a kullum. Ya limshe idanunsa a hankali lokacin da ta buɗe ƙofar motar ta shiga. A hankali ya tada tashi motar shi ma ya bi bayansu. Tiryan tiryan har aka je makarantar su Zahra aka sauke su, sannan ya ci gaba da bin su har zuwa makarantar su.
inda suka sauka ita da Faruk. Sannan Daddy ya ja motar ya tafi wajen aikinsa. A parking lot na makarantar ya yi parking, sannan ya fito, ya bi ta cikin jerin ɗaliban ya shiga ciki. Abin da ya faru a wannan ranar shi ya sanadin guntulewa alaƙarsa da Fadila. Alaƙar da ta faru kuma ta ƙare cikin abin da bai wuce wata guda ba. A tunaninsa kuma ya rabu da ita kenan har abada, don hatta ziyararsa gidan mami ma ta ragu sosai, wanda hakan ya sanya Anti Maryama cikin farin ciki da tunanin ya mata biyayya ne ya bi shawararta. Sai dai daga ita har shi, ba su san cewa wata ƙaddara ba ta ma fara ba. To, dama ita ai ƙaddara kamar gaibu ce, babu wanda ya santa sai Allah. Allah dai ya ba mu wadda za mu iya ɗauka. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin me ya katsewa Al'amin hanzari bisa soyayya da yake wa Fadila. Mun gode muku da jimirin saurare.